Ku masu dariya ɗan gwamba. Ni na san idan kare na yawo, zabo na yawo, sai a haɗe. Damana bana sai ta yi ruwan ƙwarai. Tun da ɗan mamu ya fara ligin naira goma goma. An yi bikin ɗan gidan ɗan liti na farko, ban samu ko sisi gare ba. An sake an yi na biyu, ban samu. Yanzu ko ya je Abuja. Amma mai gida da ya je Abuja ya dawo da datti. Sai da na yi tsammani a Abuja babu ruwa. To amma in gaya maku ɗan kallo. Ni na sani to Ali yana hanya. Ni na sani to Ali yana hanya. Hanyar tafiya ko ta dawowa. Ni na san Ali sai ya zo a gona. Ku yan bakin ciki na nan sai dai ku mutu. Kuma Ali ko bai zo ba na ya mai.
Magana, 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 magana.
Ya da daga Lagos gashi.
In ba bai zo aikin ka ba.
To dan Litinin kace.
A to ai ka san son masa wani cuta ne. Wanda ya mutu Allah ba mai son mu ba wanda muke so ba. Eh?
A'a, to mu gane wannan Hausa fa.
A to ya kai ka fasara. Ya zo kallon ɗansa, ɗansa ya hau mota. Ga kuma wanda ya faɗi. Musa, da.
To, masu kallon mu, ga nan ga nan tsakanin Bago Mai
Dan Liti. Wai wani ke mun tambaya, kana gabas ne ko kana yamma? Wai kana gabas
A ni babu ruwa na, ina gefe.
Bulala, wato da shi da Mustapha
kana gabas ne ko kana yamma?
Eh, ina gefe ne.
ɗan Shago. Mustapha ɗan Shago dai ya dawo daga Lagos.
Allah. Ga dabban na an taka tsakanin Mustapha ɗan Shago da shi da wallahi ba hagon mai bulala da nasa zaburo kai kallo. La ilaha illallah, ga dabban na an taka ba hagon mai bulala.
Jiya ba bar mu gani wanda ya wani tashi muna gani ai duk wanda zai kai duka shi ne babba.
Eh.
Duk wanda ya gauga kai duka shi ne babba.
To kai ka san dai da azumi gashi ana wata azumin tsofaffi. Duk wanda bai zo ajal labarin dan gwamba ba na kamata a yi mai kasa.
Allah.
Na rabe da Allah.
To magana ta ƙare.
Kuma in kai gayyata mutum bai zo ba, shi ma ya sani.
To shi kenan magana ta.
Eh, ka ɗauki waya da kanka ka kira. Eh, amma bana shagon labarin gwamba dan baya yi. Wallahi baya yi. Mustapha ɗan Shago ba hagon mai bulala na.
To masu kallon mu, ga dai lambar nan.
Mustapha ɗan Shago ba hagon mai bulala. La ilaha illa.
Ga dai lambar nan kamar yadda kuke kallo. Wallahi gashi nan. Gashi nan dai Mustapha ɗan Shago, Bago Mai Bulala, gashi nan yana aunawa.
Wallahi wanda ya buge dogon dogon
Wallahi ga damban nan. Ta yana yo baya fa, koro shi yake.
shi kuma wallahi ba ya kai Mustapha ga buhu.
Wallahi gashi nan.
Mustapha ya ga dawowa. Ayyukan Mustapha ya je ga buhu.
Ta ya juya Mustapha ɓangaren gurin maɗa. Ga dai lambar nan. Mustapha dai shine Mustapha ɗan Shago.
Wallahi tsakanin Mustapha
Yau yau ya zo daga Lagos. Kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci.
wallahi sannan Mustapha ba haka mai bulala na aunawa.
Ga dai lambar nan.
Mustapha na lissafi. Gashi nan Mustapha ɗan Shago
Ga damban nan, ga damban nan. Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe.
wallahi ba haka mai bulala na ɗaya bayan ɗaya.
Ga dai damban nan.
Wallahi Mustapha ya tsara gidansa kaf, ya ce wallahi yaƙin da ya sa ɗani ganin Bello ba zai bar ni ba in bai yi sannu sannu ba. Na rasa da Allah Mustapha ya koma kewaye. Wallahi.
Ka gane ko? To masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, alhamdulillah. Wato Bago Mai Bulala, akwai wani masoyinka ana kiransa Umar Muhammad Wasagu. Ya ce a baka ₦3,000 ga su. Ka gane ko? To yanzu za ka yi masa godiya don ya ji kamar yadda aka za a baka wannan kuɗi.
To shi kenan mai gida, na gode, na gode, ina godiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka, Allah ya saka mai gida Umar Muhammad.
Umar Muhammad Wasagu. Umar Muhammad Wasagu shi ya ce a baka ₦3,000.
Na gode, na gode. To na.
Saboda ƙoƙarin da kai ya ji daɗi.
Gaskiya ne.
Yawwa, ya ce a baka ₦3,000.
Gaskiya ne, na gode.
To ga dai lamar nan an dawo turmi na biyu. Wallahi kamar yadda kuke kallo, Mustapha ɗan Shago daga ɓangaren Jamus. Bago mai bulala wato daga ɓangaren Gurmada. Ga dai lambar nan.
Koma turmi na biyu. Mustapha ɗan Shago. Wallahi ba hagon mai bulala. Mustapha ɗan Shago, ba hagon mai bulala. Ta. Mustapha ɗan Shago.
To Allah ya kiyaye.
Mai bulala.
Yanzu yanzu ɗan Liti wallahi yake faɗa wai a alƙarin Bello tun ƙarfe 5 na asuba ya wuce.
Sai da kafarsa.
To Allah ya kiyaye.
Ya ce wallahi yanzu ba gudu ba da baya. Amma dai sai da muku tsaro ya sa matakan tsaro. Na rasa da Allah matakan tsaro guda huɗu. Wallahi idansa na dama da idansa na hagu da hannunsa na dama da hannunsa na hagu duk ya sa matakan tsaro ya yi lif.
Ga dai lambar nan.
Wallahi ba zan tashi ba. Dan da haka ake buge da gwamnati kwata da dogon yinga. Ta. Gare ka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mai bulala. Ka gwada mai Kano ka hagon mai bulala jiya ba ka kuɗin ka ba an tashi yanzu za ka karɓa. Yanzu za ka karɓa. Wallahi gare ka.
Gashi nan fa.
La ilaha illallah ko ba ta musbahu Kano ture ni. Ture ni. Gare ka la ilaha.
La ilaha illallah shi ma ya ɗan dafa. Wallahi wato dambe.
Daga Musa. Ture ne. Ke Musa.
Bai bayan ba tura ne.
A. Ya mera su. A tan da ya ta kuma. Ba ga bulala. Kuma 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 ba ga bulala kuma.
Ya ce a kewaya da shi ya faɗi, da an ce tura ne amma ya ce a kewaya da shi.
Ya faɗi. A ya gudu kan Allah kai. Yau ga jara ga ki Allah ma Allah kan ya shi. Ai na bi da ruwa gane ba Allah kan ya
To Mustapha ya ce a kewaya da shi.
Yanzu kaga bai ya kamata ka kunya.
Ta.
Da wanda suke ta mara ma baya da ya kamata ka ci kunya ne.
To ga ciyaman yana wa Femi faɗa a wannan lokaci.
Alhaji Mutari da Ahmadu.
To yana wa labari faɗa, yana cewa labari yau ma ana ganin Femi ya kuma yin san rai saboda Bago mai bulala ya yi kisa amma an ce tura ne, an ji za a koma shi kuma Mustapha ya ce ya yarda kisa ne saboda haka a bayar. Amma yanzu ga Femi nan dai ɗan ne ma magana an fara jiwo Femi da fiya wata. To ana cewa dai Femi ya ji kunya a wannan lokaci. Shi dai an rasa me ke cikin Femi ba a sani ba. Allah ya kiyaye gaba. Amma shi dai Femi iya abin da ya gani yake busawa ta kamo shagon yalo kuma. To masu kallo ga dai lamarin za a kuma yi. Wato tsakanin yaron nan shagon Inda da shi da Manu Kwalabe. Manu Kwalabe daga ɓangaren Gurma da shi ne mai dogon wando. A gashi nan dai an taka wannan dambe kamar yadda kuke kallo. Ta.
Sannu da ba mariga ba dona bara tsoro.
La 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 la. Wala ga dai damben nan. Dogon Inda shine mai ɗan yalan wando gajere shagon Inda. Shi kuma Manu na Kwalabe shine mai jan wando. To kowa dai mai tashe ne a cikin ɓangaren yara ga dai damben nan.
Ta ga sassana ta wa an kasa
Wallahi ya yi masa kafa a ciki amma ba ya ɗauke kafas ta.
ki bani da banza tawa. Ko ki sai mani turmin zano.
La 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 la.
Ga turmin
Wallahi ya rama shi ma ta.
Isha.
Ga dai damben nan.
Kura baki buɗe kan garu kalan wani babu. To ga dambana.
To shi ma ya yi wa Manu Kwalabe kafa a ciki gashi nan dai ta. La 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 Manu Kwalabe ya kafa shi amma ya tsaya. La ilaha Allah kiyaye. Wani Manu Kwalabe ya kafa shi amma ya ki zuwa ya karasa. Kai da ya karasa gawa ai da shi ke da amma ya ki karasawa. Wallahi ga ina ya farfado ya dawo. Wallahi ya farfado.
Fiyan zaki. Kaka.
Yana ɗaga hannu yana ba kowa. Kaga kuma Mustapha ya ba shi kisa, kuma yanzu ga shi ya zo ya ci su kuma ɗaura ya su dambe. A ai ba haka, tunda ka ba shi kisa ya kashe ka, Allah kai mu gobe. To ga Bago Mai Bulala nan dai yana so ya sa su a layi kamar yadda kuke kallo ta.
Mai tsoro ba ya tuna ko ɗan gidan uban wane ne. Wallahi ba a tace da shakku, mai tsoro ba ya tuna ko ɗan gidan uban wane ne oga. Daure waye.
Nan an koma, wallahi an koma turmin ƙarshe. Manu Kulabe da jan wando, shagon Inda mai gajeren wando yalo. Ga dai lambar nan. Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan dambe a garin jihar Kano. Ga dai lambar nan. La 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 la. Wallahi gashi nan. Biyo shi yake kai. Shagon Manu Kulabe fa ya tayar.
Wallahi matsoraci bai yaƙi ko ɗan gidan uban wane ne. Dole kala horo mai. A saki gwani a baka da gwani, gwani a hannu baya suna. Sabala halawa ne yaro. Kwalle ba solo ba.
Gashi nan ba.
Gondomi mai dambe. Taho da shirin.
Wallahi ya kare masa gaba. Ga nan fa yana saransa. La ilaha illallah, ya juya, billahi la Allah kiyaye.